Jagwa, ni na ga ban ga aska ba ne.
Wallahi mai gida, tun da muka fito yau gaba ɗaya ba mu gan shi ba. Ina ganin akwai abin da ya same shi.
Duk yanda aka yi, akwai abin da ya sa mai. Saboda haka za mu shiga dajin. In Allah ya dama dai za mu samai. Sha Allahu.
Kun san me yake faruwa? Abin da na daɗe ina nema a cikin daujin nan, na sha wahala, na sha fafutuka, ina ƙoƙarin yadda za a yi na samo shi. Na ji labarin wasu sun zo suna neman shi.
Su waye wayannan ne, oga?
Wasu ƙananun ƙwari ne, ai dole ma mu neme su. Duk inda suke ma sai mun neme su, ko a ina suke.
Gaskiya ne oga, wannan shawara ce mai kyau.
Ko su waye waɗannan? Idan muka kama su, sun shiga uku a dajin nan, sai mun cinye naman su ɗanye a dajin nan.
Ba wai bane ba.
A fara mai!
Wallahi tun da muka watsa jagwa ban ga kowa a dajin nan ba, na ga tashin hankali jagwa. Kai, da kyar na sha jagwa.
Lafiya lau, kuma ko haye kenan.
Mun hore oga.
Kai, amma ba a yi sha'ar tamu.
Gaskiya oga.
Kai.
Oga, ya kun rayu.
Wallahi Allah ya sa muna da sauran shan ruwa.
Oga, da gyara maka sha.
Hutawa a to, kowa ya zauna.
Oga, ya aka yi ne? Yunwa fa nake ji oga, kuma kana so ka.
Abin da nake so da kai, na sa doka a dajin nan, ba wani wanda zai ci wani abu a nan gurin. Saboda haka ba ma kai ba, a cikin kunan gaba ɗaya ba na da buƙatar kowa ya ci wani abu a dajin nan.
An gama oga, Kowa ya kiyaye.
Yawa. Wai ina mai dukiya?
Oga, kowa ya ta kai shi. Musamman ina yake ba.
To dole ne mu neme shi.
Allah dai sa yana raye.
Amin dai, wannan uwar dukiya. A tashi a neme shi. Amma saboda na san Allah yadda, saboda shirin da muke da shi, na san wannan dajin Allah yadda zai fita lafiya in Allah yadda.
Normal ne oga.
Saboda haka.
Kawai.
Kwantar da hankalinka. A magani ka zo nema ba? To zan nuna maka inda magani yake, zaka je ka same shi. Ka ji ko? Saboda haka wannan hanya idan ka tafiya ka tafi, zaka je in ka sai ta inda maganin yake, zaka ji dan kanka dan maka ciwo haka. To nan gurin ne inda maganin yake.
Wannan yi miƙe ɗin
Eh, za ka miƙe tafiya. In ka je gurin zaka ji alamun kanka na ciwo. To nan ne inda maganin.
Alhamdulillah, Allah na gode ma kan wannan maganin. Wajen wata na 3 a daujin amma ban same shi ba, yau Allah ya sa na same shi. Allah na gode ma. Yau Allah zai kawo ranar da mahaifina zai sauƙi. Insha Allah zan je samu malamin na kai mai a haɗin da za a yi shi.
Har yanzu ba mu haɗu da su bane ba.
Habawa, sai na ce muku tun ɗazu da rana mu duba su, yanzu gashi kuma dare yayi.
In aka zo suka samu dukiyar nan suka wuce da ita fa oga, ya kake tunani?
Gaskiya dai, amma na ga yanzu dare yayi, me ya da zango a nan? Hakan ma ai dare ne ai.
To shikenan oga.
Me ya da zango a nan?
Ba matsala kawai za ta haɗa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman jama'ar cikin Najeriya. A yau muna tare da Alhaji Nura Mai Kankamba, wanda ake ma laƙabi da bakaniken mutane. Alhaji Nura Mai Kankamba, Allah ya hore masa baiwa ta ɗori ko da wane iri ne. Ina mai sabuwar karaya ko tsohuwar karaya ko mai targaɗe ko mai tsagewar ƙashi? Ina wanda haka nan guri yake masa ciwo ko mai tafiya a karkace kamar tsohuwar keke? Ina tsohuwar da take zaune a gida ciwace-ciwace sun dame ta ba ta iya tashi? To ga Alhaji Nura Mai Kankamba, bakaniken mutane mai ɗauri da yardan Allah, nan na kawo kaliya ta samu lafiya. Amma kuma za ku ji daga bakin shi.
Salamu alaikum al'umma, hakika mutanen duniya da Najeriya gaba ɗaya. Ni ne Alhaji Nura bakaniken mutane wanda ke sake karya mutum ya gyara ko da yana gida ba tare na gashi ba. Kuma duniya ta sani ni jikan sarkin maɗoran Najeriya ne wanda ake samu Kankara Local Government daidai gidan Alhaji Umar Yusuf. Kuma duniya ta sani muna karya kara muna ɗora shi, muna yanka igiya muna ɗora ta. Idan mutum na tahiya karkace ko yana zama da ƙyar tashi da dubara, a nemi lambobin wayata. Ni Alhaji Nura bakaniken mutane, shirye nike da in zo ko in turo yaro na ko a ina nike da izinin Allah, ko da ba nan ƙasai ba ko a wata ƙasa ce. Kamar tsohuwar da ke zama da ƙyar tashi da dubara, kamar mai tahiya yana hutawa, ko wanda in ya daɗe zaune da ƙyar yake tashi, ko wanda sanyi ma mugun kamu. Allah sa mu dace. Domin neman ƙarin bayani za a tuntuɓe mu a wannan lamba waya 09132437009 sai 09078424416. Ana tuntuɓar mu ta wannan lamba waya. Ko a wannan lamba waya 08162233310.
Lafiya?
Subhanallahi. Malam Haruna, lafiya?
To wani lahiya, na sha kwana ka buge ni, ga rigima a gida, rigima a waje. Wannan bahariya da muke ciki.
To, lafiya?
To, wata kan na dawo gida ba hutu. Na zo gida na samu uwar gida. Uwar gida ba masara. Yanzu ina neman shagon da zan je in sayi masara. Kai ka zo ka tsaya a kwana, na zo ka buge ni.
Ni ma haka. Abin da ya fito da ni kenan.
To in haka ne, To in haka ne ka ce ciwon da ke damun ka ne ma shi ke damuna.
Uwar gidana. Saboda haka abin da ya fito da ni kenan.
To To yanzu sai mu ɗunguma mu tafi inda
Ba dawa.
Wai yanzu dawa matsalar ku ta dawa ce?
Kwarai kuwa.
Matsalar mu ta dawa
Kuna ta gaggawa kun kashe kanku a banza, ku je ga shago cikin sauƙi ba sai kun yi wahala ba.
Dama kana ne a can ma za a samu dawa.
Me zai hana? Shagon a kira ta idan ka je dawa, masara, gero da ro, babu abin da babu in dai na ci ne a cikin shagon shi. Ga farashi cikin sauƙi. Mai saye ya ji daɗi, wanda aka siya a gurin shi ya ji daɗi, kai da za a siyar ma ka je ka ci ka ji daɗi.
Alhamdulillah. Yau da kwanan gida. Uwar gida. Amarya ta hana ni kwanan gida saboda ba dawa. Shikenan. Alhamdulillah. Waraka ta zo.
Yanzu Malam Haruna, zo ka hau keke.
Ina cika mudu.
Ai ba kwanan shi ma guda ɗaya ne, da wanda zai siya da wanda zai siya duk ɗaya ne kwanan shi.
Waraka ta zo.
Alhamdulillah zaka ce Malam Musa. Ina magana durin kwan kuma sauƙi ya samu.
To alhali ya faɗa ma mun fa mun daina.
A to ai kuma dama.
Saboda haka mun haɗe kanmu ma gaba ɗaya shagon malam Ladan za mu je.
Shi kenan.
Amma da kai a cika maka wannan, ni a cika min wannan.
Salamu alaikum al'umma, kamar yadda mutane ke ta mamaki a duniya, ni Alhaji Nura bakaniken mutane mai sake karya mutum in gyara, ina karya kara ina ɗora shi, kuma ina yanka igiya ina ɗora ta. To sakamakon jama'a su gani aiki na ne ni bakaniken mutane. Malam da Allah zaɓan mana guda daga cikin igiyoyin nan wanda zan yanka in ɗora ta. To wannan kaga yadda nake yanka igiya ina ɗora ta, sakamakon muna ɗora mutum ko da yana gida saman gadon matar shi kwance. Da Allah riƙe man karan nan ka gani. An taɓa karya shi? Ɗaga shi sama. An taɓa karya kara?
A'a, babu.
A ka miƙe shi sosai jama'a su gani. Nan za ka riƙe. Kai ko ba gobiri ne? Riƙe sosai. To ina wuƙa ɗin?
An shi wannan wuƙai. To kamin mu karya karan mu ɗora shi jama'a, ga igiya za a yanka ta a ɗora. Yanka man nan. Yanke ta tunda ba kai ka saye ta ba. Yanke, ta yanku?
Ta yanku.
Da Allah wannan igiya ta yanku jama'a? To haka nake ɗora mutum ban gashi ba, kamar yadda nake yanka igiya, riƙe man kara. Kamar yadda nake ɗora mutum ban gashi ba, haka zan ɗora igiyan nan ko da mutum daga nan ya kai birnin Chadi. Ana nema ta ta lamba waya 09078424416. Kaga yadda nake ɗora mutum ban gashi ba. Ina la nadari a sharin nari da maman filar amara da mura mura shara. Bari a aje shaida. Ina kai? A yankan nan wuri. Yanke ta, yanke. Yawwa, daga guntun sama. Shine wannan guntun? Eh?
Shine wannan.
To ba ni kai. Kai ma malam da Allah bismillah. Dan yankan man nan. Yanki nan kai ma a aje shaida. Yawwa. To, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi inna la nadari a sharrin nari da man fil amara da mura murshada. Al'umma, kamar yadda kuka sani, ina yi makashi magana yaji. Kuma ni a duk duniya ba abin da na gada sai wannan aiki. Zan karya mutum in dora shi ko da yana saman gadon matarsa. Idan kuma mutum na tahiya karkace ko yana fama da ciwon baya ko ƙahuwa ko kana zama da ƙyar tashi da dubara, ni ne ake cewa bakaniken mutane. Kaga yadda zan dora igiya. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismi inna la nadri asharu nari da man fil amara da bura mushara fama minkum na dai anu hazizi inna la nadri asharu nari da man fil amara da mura murshada. Sama kaji. Bismillahir rahmanir rahim. Yawa, dan ja baya kaɗan aboki. Bismillahir rahmanir. Yawa, to salamu alaikum. Abokina, daga mun karan nan sama. Daga shi ina waccan wuƙa kai? Yawa, to diba mun wannan. To salamu alaikum jama'a, ga igiya kuma ta ɗoru. Mun yi addu'a saboda mu mun gaji ɗora mutum ba mu gashi ba. Riƙe man nan. Kai ɗan dawo daga nan ka ja igiyan nan muga ta koma daidai. Daga sama. Yawa, ja baya kaɗan. To ku ja mu gani. Inni la uriyu amila amilan salihan fal ya tukuma mai al'umma, ina bada maganin basir da balsa ko da ta yi corona ko hawan jini da ya gagara ko ciwon ciki ko ciwon mara. Assalamu alaikum. Ga igiya ta koma daidai. Ina guntun igiya arama?
Ga wata.
Yawa, shine wannan kayanka? Yawa, to ga kuma guntu guda ko? To igiya ta koma daidai. Yalla bai, ka gane inda aka yanke ta? Ta so ka gani.
A'a, ai ba zan gane ba.
Zo ka gani. Za ka gane inda aka yanke ta?
Gaskiya babu alama.
To igiya ta koma daidai.
Babu alama.
To Allah sa mu dace. Jama'a, ana nema na in mutum ya karye bai gyaru ba ko yana tafiya kai.
Ku kintsa al'ummar duniya. Shahararren kamfanin nan naku mai suna Nasarawan Doya Film Production ke ƙara gabatar muku da tallan fim ɗin nan nasu mai suna
Wai kuna nufin tun jiya da dare da muka kwanta a gun nan, wai sai yanzu muka farka?
Dajin Sunkuru kashi na huɗu. Shi da wannan fim ya samu ingantattun ma'aikata.
Ya kai ne? Wai dajin na kai gida ma. Kamar yadda na gaya maka, dajin nan ya riga ya sanja. Saboda haka wannan malamu mun riga mun saba da shi.
Fim ne da ya ƙunshi abubuwa da dama, faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa. Ku kasance da wannan fim namu mai suna Dajin Sunkuru.
Mai gida.
Yana ƙunshe da abun ban mamaki a cikinsa. Turƙa, turƙa.
Kai!
Wani na neman dukiya, wani na neman magani domin neman lafiyar
Ni yanzu dan Allah dan Annabi ku taimaka ku sa
Wannan fim akwai abun al'ajabi a cikinsa. Fim ɗin ya samu ingantattun ma'aikata. Story Yusuf Usman, Assistant Director by Adam Sani, Producer Aminu Yunusa, Screenplay Muktar Ibrahim, Editing film Shamsuddin Bello, Director by Mustapha Gambo.